Gaskiya muna gudun dangi sosai saboda ba wai sometimes ba wai muna rasa mazajen da za mu aura ba ne, kawai dai muna son irin mai kuɗi wanda ake biyan shi more than kamar a ce miliyan 1 ko 500,000. Duk wani talaka da yake karɓar albashi 100,000, 200,000, most gaskiya ba shi muke so ba. Magana ba zan iya cewa ba zan iya auren ɗan TikTok ba, zan iya, amma ba irin wanda suke rawan nan ba gaskiya, saboda ni ma ina son uba na gari ga 'ya'yana, ba zan je ina auren mutumin da yake rawa a TikTok ba. Da farko dai sunana Aishat Abubakar wacce aka fi sani da Saifan mai kyau.
To, za mu so mu ji tarihinki a taƙaice.
To ni dai 'yar asalin Plateau State ne amma kuma mazauniyar Kaduna.
Na'am.
Sannan kuma makaranta kuma gaskiya secondary school na tsaya, ban ci gaba ba tukuna. Amma muna sa rai za mu ci gaba insha Allahu.
Ina kika samo sunan Saifan?
Eh, Saifan daga gida na same shi saboda kakata sunanta Aishatu, babanmu na ce min Saifan saboda baya son ya kira sunan mahaifiyarsa.
Shi kuma mai kyau fa?
Wannan kawai suna ne irin normal suna da abokai suka maƙala mun, kuma na ji kawai sunan yayi sai na joining ɗin shi da Saifan ɗin, shine kawai.
Ya aka kika soma amfani da TikTok?
Eh to gaskiya na buɗe TikTok ina ga 2020, amma kuma 2020 ba mu ma posting saboda ba mu san kanshi ba gaskiya. Sai 2021 ne muka fara sanin mu sa kyamara mu yi bidiyo, kuma idan muka yi bidiyo alhamdulillah yana trending. Shine kawai.
Wai me da me kike wallafa?
To gaskiya duk wanda yake bin shafi na, na fi taɓo mata saboda idan ka lura mata ne suka fi yawa a shi TikTok ɗin, kuma sannan mu ne mata muke yawan sake layi muke abubuwan da bai dace ba. Shine kawai na ga nake ganin shine melting da nake yi a TikTok.
Wane sakin layi ne mata ke?
To akwai su da yawa gaskiya. Shigar banza, a wasu kuma ka ji wasu suna irin, ko kuma ka ga yarinya ta fito tana zage-zage da sauransu dai, irin abubuwa mara ɗa'a irin wanda mutane ba za su so su ga ƙannuwansu ko wata ɗinsu suna irin wannan abu. To shine nake faɗakarwa, shine kawai. Kai bleaching, uwar gida bleaching, kuma kuna tunanin za ku auri farin ɗa. Lalle fa kam ku kuma kun yarda da maganar Hausawa da suka ce baƙar tukunya mai ba da farin tuwo, to wallahi ƙarya ne. A dan wannan shafin dai ƙarya ne, yanda kuke baƙaƙe haka za ku haifa ɗa baƙi, ku yi alfahari da kalar ku. Duk
Akwai nasiha ko in ce wa'azi da kike yi kan abin da ya shafi al'amuran rayuwar 'yan mata?
Eh, kamar da na gaya ma a baya, gaskiya shine ma ni the melting da nake a TikTok. Na fi ɗauko mata saboda mu muka fi yawa a TikTok ɗin ma, sannan mu muka fi yin abubuwa marasa kyau. Serious.
Waɗanne matsaloli ne suka shafi mata da kika fi taɓowa?
Eh to wanda na fi taɓowa shine yanayin da zaka ga mu mata yanzu mun koma irin yawace-yawace da dai zan iya ce ma yawon dai, kamar yarinya ta bar nan ta je can, ta je nan ta bar nan, ke ba wani sana'a kike takamamme ba, amma kullum ba kya nan, kin yi tafiya kin je can kin je can, shine kawai yawanci most gaskiya.
Kuma kina taɓo waɗanda suke cin kuɗin samari?
A'a, ni gaskiya ban cika taɓa wanda suke cin kuɗin samari ba, sai dai ina yawan cewa matan ma su dinga taimakon samarin. Musamman ma in kin san saurayin ki talaka ne ba shi da shi, in kina da shi ke ki tallafa mai. Na fi taɓo wannan ɓangaren gaskiya.
Akwai wata magana da yake cewa kamar 'yan mata 'ya'yan talakawa suna gudun dangi.
Eh gaskiya muna gudun dangi sosai saboda ba wai sometimes ba wai muna rasa mazajen da za mu aura ba ne, kawai dai muna son irin mai kuɗi wanda ake biyan shi more than kamar a ce miliyan 1 ko 500,000. Duk wani talaka da yake karɓar albashi 100,000, 200,000, most gaskiya ba shi muke so ba. Magana to be honest gaskiya kenan.
Me yasa?
To saboda maybe yanayin zamani da kwaɗayi da ya mana yawa da sauransu, shine kawai, ba wani abu ba ne kwaɗayi. Dole sai na zama wance kuma na san cewa ƙarfi na bai kai na zama wancan ba. Shine kawai yake kawo mana wannan matsalolin gaskiya.
Aƙalla kin yi samari guda nawa?
Samari gaskiya ba adadi, ban sani ba.
Amma presently yanzu saboda samari na guda biyu ne. Amma fa na yi samari sosai gaskiya.
Akwai wanda ke kewa a cikin samarinki da kuka rabu?
Kai, to be honest, gaskiya babu, dan gaba ɗayansu kowa ya tafi ya bar mun tabo, shi yasa bana irin kewarsu gaskiya.
Tabo kamar yaya?
Wasu za ka ga kana tare da namiji, maybe irin kana tunanin cewa wannan za ku yi aure, ka gane, irin kun shaƙu sosai, kin nuna shi. Wani ma akwai ma wanda ma na nuna a duniya, duniya ta san shi, ta san mu tare. Ƙarshe kuma ya zo ya betraying ɗina ma, ya ci amana ta.
Kamar ya kenan?
Kawai ganin na yana posting da ƙawata, kaga kuma wannan ai cin amana ne. To so gaskiya ni mu bar wancan part ɗin gaskiya, in ka taɓa wancan za ka taɓo min wani waje da yake min ciwo ne.
Kamar bayanan ki ya nuna cewa an sha yaudarar ki ba ɗaya ba biyu ba.
Gaskiya.
To tunda kin ga kina da gogewa, kin sami experience a wannan, wai me yake janyowa maza suke yaudarar 'yan mata?
Eh to gaskiya sometimes daga laifinmu ne. Mun san da cewa wannan in muka yi soyayya da shi wahala za mu yi, saboda maybe ma bai kai stage ɗin da ya kamata a ce zai aure ba. To kuma ka san shi soyayya wani irin wawan abu ne. Kawai sai ka zo ka ji kana son mutum, bayan fa kai ma ka san cewa wannan mutumin ba lallai ya aure ka ba. Shi ne kawai inda ake samun matsaloli kenan.
Misali ke akwai wanda ke ma kika taɓa yaudara?
To yaudara gaskiya bani, ban cika yaudara. In ka ga na rabu da mutum, to maybe ɗabi'unsa ne da halayensa suka sa na rabu da shi.
Nawa ne saurayi ya taɓa kashe miki?
Kai, wallahi babu adadi. Dai yana kai ba.
Kuma bari na gaya muku 'yan mata masu girgize-girgize a TikTok, masu girgizawa a TikTok, kuna mutuwa abin da za mu dinga posting kenan girgiza. Ba baki da hankali ba? Baki san inda yake miki ciwo ba ko tunda ke jikin naki ma ba za ki iya mai sutura ba. Kin rufe shi inda Allah ya ce ki rufe. Buɗe shi ke anyhow sai ki damu. Kina mutuwa mu za mu taya ki bankaɗa shi saboda kowa ya san ke ɗin wace ce.
Mafi girman kyautar da saurayi ya miki nawa ne?
Kai, yana da yawa. Mafi girma wanda na ji daɗi sosai gaskiya, wanda na ji daɗi sosai sosai shine saurayina da ya mun surprising, ya siya mun waya 13 Pro Max. To lokacin ne na ji daɗi sosai, amma in ba wannan ba ana kyaututtuka dai ba a rasa, amma wanda na fi jin daɗi gaskiya ita ce wannan.
Shi har yanzu kuna tare?
Da ya muna tare, amma ba wai irin taron nan sosai ba.
Ko shi ma yayi wata budurwa ne?
Kawai dai yin abubuwa, amma ba wai ma ba taron ba, muna dai tare alhamdulillah kawai.
A cikin TikTok waye abokinki?
Gaskiya best friend ɗina Jikan Malam da kuma Danfo, su ne best friends ɗina gaskiya.
To za ki iya auren wanda yake taka rawa a TikTok?
Kai, rawa fa ka ce? Kai, gaskiya ni ba zan iya auren wanda yake rawa ba, sai dai irin dai ba zan iya cewa ba zan iya auren ɗan TikTok ba, zan iya, amma ba irin wanda suke rawan nan ba gaskiya, saboda ni ma ina son uba na gari ga 'ya'yana, ba zan je ina auren mutumin da yake rawa a TikTok ba.
Da so samu ne a TikTok wa za ki aura?
Da so samu ne? Ina da saurayi fa a TikTok ɗin da kar ka sa ya zo da saki layi. Da so samu ne gaskiya na aure saurayina.
Wane ne?
Ba sai ka faɗi ba, yana faɗa sunan shi.
Ai kin ce yana TikTok.
To dai yana TikTok, eh, bai irin bai zama popular ba, so ko na faɗa mutane ba su san shi ba.
Akwai ƙalubale da kike fuskanta game da amfani da kafafen sada zumunta?
Eh, gaskiya akwai. Na taɓa fuskantar wani ƙalubale kwanaki wanda ni ka san Bafulatana ce, so ina da dangi a daji wanda aka kai musu bidiyo na, aka ce musu ma na fara fim. Lokacin har na samu matsala. Mamanmu ta ce gaskiya na ga in ma zan ci gaba da yin TikTok ɗin nan na rage, saboda a gida can ƙauye sun ɗauka fim muke yi da sauransu. Shine ƙalubalen da na fuskanta gaskiya. Sai kuma zage-zagen mutane, wannan kuma dama ba za ka damu ba, saboda dama duk abin da kake a rayuwa wani sai ya ce baka iya ba. Shine kawai.
Wai meye bambancin fim da kuma naku na TikTok?
Akwai bambanci mana. Shi TikTok a ɗaki za ka iya zama ka kafa kyamaranka without any director, ba producer, za ka yi kayanka. Shi kuma fim dole wani abun kai za a ce cut cut ka sake wani TikTok kuma.
To ba kya ganin ma za a ce fim ɗin ma in haka ne ya fi tsafta kenan, shi akwai mai sa ido akan TikTok?
Eh to gaskiya ka san TikTok babu abin da bai haɗa ba.
Ya haɗa mutanen arziki, ya haɗa mutanen banza. Babu dai abin da babu kawai.
Yanzu ko za ki yara mana Fulatancin?
To min dai inda am Aisha Abubakar kuma mi Fullo leydi Jos. Mi yetti.
To, wace waƙa kika fi ji?
A TikTok waƙa. Ni fa gaskiya wanda ya san ni ban cika ta'ammali da waƙa ba. In ka ga na hau waƙa sai dai nishaɗi, amma gaskiya ban haddace kowace waƙa a kaina ba.
Yanzu wannan wa'azin da yake a TikTok, wanne za ki iya gwada mana?
Wanda zan iya gwada muku? Wanda na taɓa yi ko kuma kawai Wanda na taɓa yi.
Wanda kika taɓa yi.
Me ma zan ce? Kun ga wa'annan 'yan matan, yawancin 'yan matan nan masu zuwa suna muku posting ɗin banza da na wofin nan. Wallahi wasu kyamara ne ke taimakon su. Idan ka ga wata a zahiri, ko an ce kai amfani ta kyauta, ba za ka iya yi ba.
Gaya muku gaskiya, kun ga wannan 'yan matan masu zuwa suna sake muku nonuwa da ɗuwawuka a TikTok. Na rantse da Allah, in ka haɗu da wata, in kyauta aka ce kai amfani da ita ba za ka yi ba, saboda gaba ɗaya datti ne. Filta ce take taimaka ma wasu daga cikinsu. Allah ya sa mu dace, amma 'yan mata ku yi hankali, wallahi mutuwa ake, kuma wannan mutuwar ba ta sallama, zuwa take ta ɗauke wanda ba a taɓa tunanin za ta ɗauka ba.
Wani martani kika samu bayan da kika wallafa wannan bidiyo?
Eh to gaskiya dama ni ina samun ƙalubale musamman a matan TikTok, saboda suna ganin kamar ina takura musu. Wasu ma ɗauka suke cewa ita wannan yarinyar tana abu kamar ita ma ta Allah ce kaza, ka gane dai. To da a ce inda wannan abun yake faruwa, da a ce akwai wata da ta san ni wani tabo, definitely na san wata rana sai an yi posting a ce ai ita ma kaza kaza, na san da wannan. To da yake dai alhamdulillah ba wanda zai ɗauko ma wani bidiyo na na shashanci ya sa, to shi yasa ma nake ɗan samun sauƙi gaskiya.
To baki faɗa mana babbar ƙawarki a TikTok ba.
Kai, gaskiya babbar ƙawata, gaskiya ban da ƙawa a TikTok mace. Sai dai wanda muke mutunci, amma ƙawa.
Eh, su waye?
Kamar Safiya Umar da ita Hafsatu da wa ma zan ce. To su ne kawai gaskiya.
Za ku gane wannan matan. Wato wannan baiwar Allah, kafin a haife mu marasa ƙiba ƙiban nan, duk ta kwashe komai, ta tarkata komai, ta haɗa ya zama nata. Gaskiya magana, wannan matan da inda take, wallahi baki ma sirara adalci ba. Haba dan Allah madan. Kin kwashe komai, kin haye ki komai, ke ne hips, ke ne komai da komai. Haba baiwar Allah, gaskiya baki kyauta mana ba.
Matan TikTok ɗin ne.
Son aura, na fi son namiji irin na novel ɗin nan da ake lissafi.
Ban ce an tara an zama ɗaya ba,